Dama da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da shi na tarbiyya da ya bawa al'ummarsa. Bai bar su sun saki layi a komai ba, a komai, duk kankantar abu Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tsawatar. In abu kuma ne ya ƙarfafa mutum, ya ainihin ƙara masa ƙarfin gwiwa, yana yi. Shi yasa ce inna ma bu'istu li utammima makarim al akhlaq. An aiko ni dan in ga na cika makarim al akhlaq, kyawawan ɗabi'u. Shi yasa babu wani annabi da ya sifantu da kyawawan ɗabi'u, kai babu wani ɗan adam da ya sifantu da kyawawan ɗabi'u irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Duka wata kyakkyawar ɗabi'a, wata kyakkyawar al'ada da Alƙur'ani yake kiran ɗan adam aikata ya aiki da ita, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni da ya sifantu da wannan. Hakanan duka wata sifa da take mara kyau, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sifantu da ita, ya sifantu da ita. Saboda haka Aisha radiyallahu ta'ala anha, lokacin da aka tambaye ta game da ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai kana khuluquhu alquran, alqur'ani ne ɗabi'unsa. Dan take tambaye sa, baka karanta alqur'ani? Yace ina karanta alqur'ani. Yace to me ka gani? Ce na ga kyawawan ɗabi'u. Ce to su ne ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallam.